Wa'azi fa an mana. Kuma dama ina son ‘yan uwana musulmi mu natsu. Addinin musulunci ba yayi ba ne, ba irin jam'iyya ba ce ta siyasa wanda in ka ga dama yau kana PDP, gobe kawai sai ka tattare naka naka ka ce ka koma ina. A lokacin da ake da PDP da APC ɗin kenan. Amma shekaru 15 a baya ko 25, akwai PDP ne? Akwai APC ne? An yi lokacin da muka ji labarin ana jam'iyyar NRC da SDP. Duk ɗan shekara 15 ya san wannan? To wata ran yadda kake jin labarin SDP da NRC, ko kuma a zo mun karanta a secondary school, an karantar da mu zamanin su Sardauna, an yi jam'iyya da ake kira su NCNC da su wane ne? To da su 'yan NEPU. To kun ga wannan ba mu sani ba, karanta muka yi a takarda. To amma addinin musulunci fa yana canzawa ne? Addinin musulunci baya canzawa. Musulunci yau shekara 1443 hijiran annabi daga Makka zuwa Madina. Saboda haka ku daina ɗaukan bako a addini. Idan ka tsaya akan gaskiya, to kar ka bari kafa ka ta yi rawa. Allah ya kawo mu wani lokaci, wasu maluma sai su riƙa cewa gare ku, ai abin da ya sa littattafan malaman fikihun nan tsohon yayi ne. Kamar wanne? Ya ce kamar irin su Ahalarin nan, kamar irin su Kawa'idin nan, kamar irin su Ishimawin nan, kamar irin su Iziyan nan, kamar irin su Risala da sauransu, tsohon yayi ne. To me ya sabon yayi? Ya ce maka ga littattafan hadisin annabi kai tsaye. Saboda haka a littattafan hadisin annabi, in ji shi, duk abin da aka karantar da kai a Kawa'idi babu shi a ciki, duk abin da aka karantar da kai a Ahalari ba gaskiya ba ne. To wannan mutum bai yi wa mai Ahalari adalci ba, domin da ya karatunsa ya kai na mai Ahalari, da duniya ta bi shi wallahi. Da karatunsa ya kai na mai Izziya, da duniya ta bi shi wallahi. Da karatunsa ya kai na mai Risala, da duniya ta bi shi wallahi. Amma ku sani, duk waɗanda suka canza layin addini daga irin wanda magabata suke kai, suka kawo muku sabon yayi, to wallahi ko kun yi yadda suke so, ba ruwan Allah da ku, ba ruwan Allah da ku, ba ruwan manzon Allah da ku. Domin Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, wa man yushaqiqir rasula min ba'di me ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda yake sassaɓa wa manzan Allah, ga hanyar da annabi ya ce abi nan, sai ya ce kar abi, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya kama bin hanya ba na masu imani ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibantar masa abin da ya nema wa kansa na saba wa hanyar gaskiya ta manzan Allah, wa nuslihi jahannam, kuma za mu jefa shi wutar jahannama, fasa'ar masira, wannan makoma ta yi muni. Jama'a, wa ke son ya shiga wutar jahannama? Allah ka tsare mu daga wutar jahannama. Waye baya son shiga aljanna? Allah ka ba mu aljanna ka dan rahamarka. Imamu Abu Hanifa, no, Imamu Shafi'i, wataran yana bayanin addini, daga ciki akwai ijima'i, ijima'i ma hujja ne. Sai irin waɗannan mutanen suka zo suka sa Imamu Shafi'i a gaba, suka ce ba ruwansu da ijima'i a Alkur'ani, ba ayan ijima'i, ba dalilin ijima'i. Imamu Shafi'i ya ce kamar yaya? Suka ce to in akwai ka ba mu aya. Imamu Shafi'i ya ce na riƙa karanta Alkur'ani, in na fara daga farko sai in sauka, in fara daga farko sai in sauka.
Sai da na karanta Alkur'ani daga farko zuwa ƙarshe har sau 300, sai Allah ya fahimtar da ni cewa wannan ayar ita ce hujjan ijma'i a musulunci. To jama'ar musulmi, mutane suna cewa suna son annabi, amma soyayyar da suke wa annabi sai suka kawo ta a karkace. Maimakon su zamo masoya annabi, sai suka zamo makiya annabi. Ta yaya? Yanzu mutum inda za ka zo a cikin garin nan na Ganye, a samu malami wanda ya san karatun risala da kyau, zai iya karanta maka risala tun daga babu matan duku bihi al'alsina har zuwa ƙarshen risala. Sai a zo a ce maka yawan nan tsohon yayi ne. To ina za ka je ka yi karatu? Aka ce je ka ga inda ake karantar da Bulugul Marami. Ka je inda ake karantar da Bulugul Maramin nan, domin abun da ke cikin risala wai duk maganan Maliku ne. Ana ce maka ga annabi, kai kana cewa ga Malik. Jama'a, waɗanda ke maganan nan ba su kai Imamu Maliku son annabi ba. Waɗanda ke maganan nan ba su kai Imamu Maliku bin annabi ba. Waɗanda ke maganan nan ba su kai Imamu Maliku girmama annabi ba. Waɗanda ke maganan nan ba su kai Imamu Maliku fahimtar hadisin manzan Allah ba. Bari in gaya maku kaɗan daga cikin kwalitin Imamu Maliku a ilimi. Imamu Malik, kun ga littafin sannan da ake kira Muwaɗɗa'u Malikin, shine farkon littafi da aka tattaro a duniya, aka yi shi babi babi a cikin ilimin hadisi. Duk duniya nashi ne na farko. Ya riga Buhari, ya riga Muslim, ya riga Abu Dawud, ya riga Ibn Majah, ya riga Nasa'i, ya riga Mustadrak na Abu Abdullahi Hakim, ya riga Sunan na Imam Bagawi. Duk wani hadisi da za ka iya fahimta, ya riga Musnadat na Imam Ahmad bin Hanbal, ya riga Musnadat na Imam Shafi'i da na Abu Hanifa. Imamu Malikun nan mai mazhaban Malikiya, wallahi da malaman Najeriya sun kai matsayinsa, watakila ma halin da muke ciki na rashin kwanciyar hankali a duniya da yanzu babu. Amma ya za ka yi ka gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi ingantacce wanda Imam Abu Isa Tirmizi ya ruwaito a cikin sunan ɗinsa. Tirmizi ya ruwaito hadisin. A cikin hadisin sai annabi yake ba da labari wa sahabbansa, ya ce yusheku an wato an yarkabin nasu afkabidal ibil yadrubuna ilma fala yajiduna ahadan a'lamu min alimin Madina. Manzo Allah ya ce lokaci na nan tafe, mutane za su ɗora wa raƙuma sirdi. Idan ka ɗora wa raƙuminka sirdi a wancan lokaci, me za ka yi? Za ka yi tafiya. Manzo Allah ya ce mutane za su ɗora wa raƙuma sirdi su fita duniya. Ina za su je? Annabi ya ce neman ilimi. Za su gama zagaye duniya suna neman malami, ba za su samu wani malami wanda ya kai a ce masa malami ba kamar wani malami da Allah zai ajiye shi a cikin garin Madina. Malaman hadisi irin su Ibnu Uyaina da suka zo sharhin wannan hadisi suka ce wallahi babu ja tsakanin maluma, wannan hadisi annabi yana ishara ne da bayyanan Maliku dan Anas, wanda malaminku da ya dawo yake sukansa ɗin nan, yake cewa duk abin da ya karantar kwamacala ce a bari. Maliku bin Anas, an tambayi Shehul Islam Ibn Taimiyya a cikin Majmu'u Fatawa nashi juz'i na 20, Sihatu Mazhabi Ahlil Madina. Je ka duba wannan unwan din, Sihatu Mazhabi Ahlil Madina. Menene ingancin mazhaba ta mutanen Madina? Shin ya inganta? Ibn Taymiyya a Majmu'u Fatawa nashi ya ce fa inna mazhaba ahlil Madinati Allati tunsabu ila Malik ibn Anas alladhi ansha al-mazhaba huwa ahsanu wa aqwa wa arshadul madhahib fil alami kulliha. Yana cewa kun ga mazhaban nan ta mutanen Madina wanda ake danganta wa Imamu Maliku, ya ce shine mafi ingancin mazhaba a addini gaba ɗaya. Ya ce wannan mazhaba ta mutanen Madina shine mafi alherin mazhaba tun a zamanin sahabbai. Matafiyar mutanen Madina ya fi kyawu, ya fi inganci fiye da matafiyar mutanen Sham. In aka zo zamanin tabi'ina, matafiyar mutanen Madina ya fi inganci, ya fi kyawu fiye da matafiyar mutanen Sham ko Makka. Idan aka zo zamanin tabi'ut tabi'in, lokacin su Imamu Maliku, mazhaban Imamu Maliku matafiyarsa addini ya fi mazhaban Shafi'i, ya fi na Abu Hanifa, ya fi na Ahmad bin Hanbal, ya fi dukkan mazahibobi na addini, inji Ibn Taymiyya. Ya ce don haka ma Imamu Maliku ya samu ɗaukakan da wani malami irin na zamaninsa bai samu ba. Me yasa? Saboda binsa ga sunnan Annabi. Sai ya ce in baka misali, idan ni baka yarda da magana ta ba, ka koma ka dubi Sahihul Buhari. Imamul Buhari idan zai yi babi a cikin Sahihul Buhari, in zai yi babi a cikin Sahihul Buhari da zai kawo hadisai, misali a ce babun min addini alfiraru min alfitan. Kun ga akwai wannan babi a Sahihul Buhari ko? To idan Buhari yana da hadisai guda biyar wanda ya yarda da su daga Annabi, zai kawo su a wannan babi su zamo dalilin babin. To idan a cikin hadisan nan biyar akwai wanda ya ruwaito daga Imam Maliku bin Anas, wallahi Buhari ba kawo hadisin wani sama da na Maliku, sai ya fara kawo na Maliku a babin kafin ya kawo na kowa. Idan kana shakka, je ka ɗauki Buharinka. Duk babin da ya zo da hadisi daga Annabi wanda ruwayan Imamu Maliku ne, wallahi Buhari bai taɓa ɗora ruwayan wani malami a duniya akan ruwayan Imamu Maliku ba a cikin Sahihul Buhari. Sannan kuma Imamul Buhari ya yarda da Maliku a matsayin malamin addini. Imamu Maliku, idan ka koma Tadribur Rawi fi sharhi Takribin Nawawi, Imamu Maliku ne wanda Abu Zur'atar Razi, wani ne daga cikin manya-manyan malamai sama da shekara 1000 da suka wuce, masanin hadisi, yana karantar da almajirinsa, yana ce masa: "Ya fulan, laisa za za'za'atin an zuwai'atin, faka annama tarfa'u sitra fatanzura ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama wa ashabihi. Haddathana Malikun an Nafi'in an Ibn Umar." Yace in kana son ka ji hadisi wanda babu rawa a ciki, babu tashin hankali a ciki, babu kokwanto a ciki, shine hadisin da zaka ji shi. In ka ji wannan hadisi ya zo da wannan layi, ka ji kamar kana kallon Annabi ne lokacin da yake wannan abu, ka ji kamar kana kallon sabon Annabi ne lokacin da suke wannan abin. Ya ce masa wani hadisi kenan? Ya ce hadisin da aka samu daga Maliku bin Anas. Shi kuma Imamu Malik ya same shi daga Nafi'u dan Abdullahi, shi kuma Nafi'u dan Abdullahi ya samo shi daga Abdullahi dan Umar, shi kuma Abdullahi dan Umar ya samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine mafi ingancin isnadin hadisi a duniya. Haka kuma mai Tadribur Rawi ya faɗa, ittifakin malaman duniya ne, ruwayar da ta zo ta hanyar Imamu Maliku zuwa Nafi'u zuwa Abdullahi dan Umar zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama suna kiransa as-silsila az-zahabiyya. Mafi ingancin isnadin hadisi kenan a duniya, amma a wajen ilimin hadisi. Saboda haka idan aka ce maka a cikin Risala Imamu Maliku ya karantar da sallama ɗaya, idan ka zo daga fita daga sallah ka ce assalamu alaikum, ba sai ka ce wa rahmatullah ba, ba sai ka sake assalamu alaikum wa rahmatullah ba. Ba wai ina faɗin wannan dan in ce maka sallama biyu bai inganta ba, a'a, ina gaya maka wannan ne.
Allahu Akbar.
Ina gaya maka wannan ne don kasancewa addinin Musulunci akwai iktilafu tanawwu a cikinsa. Me ake nufi da iktilafu tanawwu? Iktilafu tanawwu shine wani abu na ibada Allah yakan kawo shi nau'i ɗaya, biyu, uku, duk wanda kai a ciki kuma ya daidai. Jama'a, aikin haji iri nawa ne aikin haji da aka bamu dama mu yi? Ba muna da kirani ba?
Ba muna da tamattu'i ba? Ba muna da ifradi ba? Wanne ne idan kai ba hajji ba ne? Akwai? To bari in gaya muku, hatta a karatun Alkur'ani ma akwai iktilafu tanawwu. Ku koma cikin Muslim da Buhari ku ga hadisin Hisham. Hisham ya zo masallaci yana sallah, sai ya karanta Suratul Furkan a sallan magariba. Sai na Umar yana ji, sai ya ji karatun Hisham ɗin nan duka ba daidai ba ne a wajensa. Ya ce na je kamar zan cikume masa wuyan riga, na ce to ai sallah yake, bari in ƙyale shi ya gama. Yana gamawa Umar ya ce kai zo. Ya ce gani Umar. Ya ce meye wannan kake? Ya ce sallah. Da wani irin karatu? Ya ce da karatun da Annabi ya koya mu. Umar ya ce ƙarya kake yi, Annabi bai koyar da wannan sura da irin wannan karatun ba. Ya ce wallahi Annabi ya koya mu. Ya ce to ni kuma Annabi ya koya mun ba irin yadda na ji kana yi ba, amma zo mu je wajen Annabi. Aka je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar ya ce na same shi ne yana karatu a cikin Suratul Furkan ba irin yadda ka koya mun ba, kuma zan masa gyara, sai ya mun ƙarya wai kai ka koya masa. Lokacin ma Umar ya cikume masa wuyar riga ne. Annabi ya ce to sake shi. Sai Umar ya saki Hisham a gaban Annabi. Hadisin yana Buhari, yana Muslim. To da Umar ya saki Hisham, sai Annabi ya ce Umar, to kai karanta suran yadda na karantar da kai inji. Sai Umar ya yi karatu irin karatun da yake ganin shi kadai ne kira'ar wannan sura, don yana ganin Annabi ne ya koya masa. Da ya kare karantawa, Annabi ya ce gaskiya ne, ka karanta shi daidai, kuma ni na koya maka. To me kuke tsammani da Hisham a ce ya faɗi ko? Sai Annabi ya ce masa ikra anta ya Hisham, kai ma ka karanta irin karatun da kai a masallacin Umar ya ji. Hisham ya karanta Suratul Furkan da irin karatun da ya yi a masallacin Umar ya nuna bai yadda ba. Yana karantawa a gaban wa? Yana karewa ya ce haka ka koya mun. Manzan Allah ya ce gaskiya ne, kai ma haka na koya maka. Sai Annabi ya ce inna hadha alquran unzila ala sab'ati ahrufin fala taktalifu fi. Wannan Qur'ani an saukar da shi da fuskan karatu ɗai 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 har guda bakwai, kar ku yi saɓani a ciki. Annabi ya ce Umar ya yi daidai, ya ce Hisham ya yi daidai. Don haka idan ka zo sallah, sallama ma a sallah wanda ya tabbata daga Annabi iri uku ne. Kai ne ka tsaya kan assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to yana daga cikin ire-iren, ba shi kaɗai ba ne. Idan kai baka gani ba, sai kuma ka hana wanda ya gani. To wani malami ne ma a wannan zamanin, tunda maganar su Imamu Maliku ya muku nisa, mu dawo wannan zamanin namu. Wani malami ne aka yadda ya san hadisi a wannan zamanin? Wane ne? Ya wuce Albani ne? Ko Albani bai san hadisi ba? Wanda suke maganan ma suna da Sifatu Salatin Nabi na Albani a masallacinsu, kuma suna karantarwa. A cikin Sifatu Salatin Nabi na Albani ya kawo nau'in sallama fita daga sallah nau'i uku, kuma duka ya ce sun inganta. Kana iya fita daga sallah ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah daga gefen dama, assalamu alaikum wa rahmatullah daga gefen hagu. Nau'i nawa kenan? Nau'i ɗaya, yin sallama biyu lokacin fita daga sallah. Albani ya tabbatar da ingancinsa. Sannan sai ya ce kana iya cewa kuma assalamu alaikum wa rahmatullah ga gefen dama, sannan kuma assalamu alaikum ga gefen hagu. In kai wannan ma fitan sallah ne irin sallamar da Annabi yake yi. Guda nawa kenan? Sai ya ce sannan kuma Annabi sallallahu alaihi sallama yakan fita daga sallah ya ce assalamu alaikum. Ku je ku kamun Sifatar Salatin Nabi in karanta muku in kuna shakka. Saboda haka wannan iktilafu tanawwu kenan. Dan haka idan mutum yana sallama ɗaya kace masa dan bid'a, abinda kake gaya wa duniya kai jahili ne, kai ne baka gane ba. Sifatu Salatin Nabi ma baku karanta ba ne? In kuma baku yadda ba, ku ɗauko ku kawo, za mu kwana garin nan. Ku buɗe mana babin sallama mu nuna muku. Sannan kuma Imamul Buhari a cikin Sahihul Buhari, ku je ku duba babin sallama, ya ce babu mallam yara radda salami alal imam Waktafa bi taslimi salat. Imamul Buhari haka yi babin. A wasu bugun kuma zaka ga ba a kawo yara din ba, sai ya ce babu mallam ya rudda salama alal imam waktafa bi taslimi salati. Babi wanda ya ga ba zai maida wa liman sallama ba, sai ya wadatu da taslim, sallama ɗaya na fita daga sallah. Wa ya ce maka sallama ɗaya bai inganta ba? Imamul Buhari ya yi babi a cikin Sahihul Buhari, kuma hadisin da ya babi da shi, da ya zo sharhi, Imamu a wato Ibnu abin nan Ibnu Hajar al-Askalani, da ya zo sharhin Sahihul Buhari a wannan guri, da ya zo wajen sharhin sa Fathul Bari, sai ya ce wannan hadisin wa zahiruhu annakum sallimu nazira salamihi, saboda wanda ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inni ankartu basari wa inna suyula latahunu baini wa baina masjidi wa lawadittu allau annaka ataita ila baiti fa sallaita fihi makana atakidhu masjidan. Wani bawan Allah ne cikin sahabbai ya zo ya samu Annabi, ya ce masa, ya manzan Allah, ido na yayi rauni, gani na baya kyau, kuma gashi idan na fita daga gidana a cikin Madina fa, kafin in zo masallaci akwai kududdufai, kududdufai, kududdufai da 'yan ƙananan ramuka akan hanyata, sakamakon haka nan faɗuwa nake yi. To wannan uzurin yasa ina roƙonka ya manzan Allah, ka zo gidana mana in nuna maka wani wuri da za ka yi sallah don in samu albarka, ka zo ka yi sallah a wajen, sai in mai da shi masallaci. Manzan Allah ya ce kai kana da uzuri, zan zo gidanka in yi. Wata ran sai Annabi ya ɗauko Abubakar, sai suka zo suka yi sallah. To da suka zo suka yi sallah, sai Annabi ya yi sallah a gabansa. A wannan babin ne Imamul Buhari ya yi babu man lam yarudda salama ala al-imam waktafa bi taslimi salat. In an ce iktafa bi taslimi salat, kun san taslim dai, masana larabci sun sani, ismun ne, ba fi'ilun ba ne, ba harfun ba ne, haka ne? To kullum suna yana da sigatul jam'i, yana da sigatul ifradi, yana da sigatul tasniya. Sigatul jam'i na sallama shine taslimat, sigatul tasniya na sallama taslimatani, sigatul mufrad taslim. To sai Imamul Buhari ya kawo sigatul mufrad, waktafa bi taslimi salati. Sai Imamu Ibn Hajarin al-Askalani da ya zo sharhi sai yake cewa wa zahiruhu annahum sallimu nazira salamihi wa salamuhu imma wahidatun wa hiya allati yatakarraju minha min as-salati wa imma hiya wa ukra ma'aha. Yace zahirin wannan hadisi, in ji mai sharhin Buhari ba, ba wai in ji ni ba, shine Ibn Hajarin al-Askalani mai littafin Bulugul Marami din, yace zahirinsa sun yi sallama ne daga bayan manzon Allah ya sallama. Sai ya ce to sallaman nan na Annabi guda nawa ne? Ya ce eh, wannan hadisi yana nuna hadisin sallama guda ɗaya yayi. Ya ce wa zahiruhu annahum sallimu nadhira salamihi wa salamuhu imma wahidatun, haka ya faɗa, ka duba sharhin Buhari. Sallaman nan nasa ko guda ɗaya ce, wa imma hiya wa ukura ma'aha, ko kuma tare da wani. Amma da ya ce imma wahidatun, sai ya ce wa hiya allazi yutahallalu biha min as-salat, ita ce sallamar da ake fita daga sallah da ita. Daga kace assalamu alaikum, ya kai dan uwa musulmi, ka fita daga sallah. Inda za ka yi tusa, sallah ka tayi. Inda wata lalura za ta samu liman, yana cewa assalamu alaikum, baya cewa mutane ku canza sallansa, ku canza sallar ku. Amma saboda jahilci wani sai ya ga in baka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kamar baka yi sallama ba. Wallahi jahilci ne, wallahi jahilci ne. Saboda haka sai ya ce wastahabba ba'dul ulama, amma wasu malamai sun so at-taslimatu saniya, mutum ya yi sallama na biyu. In an ce an so, mustahabbi yana bata sallah? Mustahabbi farilla ne ta sallah? Saboda haka idan kuka ga mutane na faɗa akan sallama ɗaya ko biyu, to fashidu alaihim bil jahali, ku ba su shaida jahilai ne. Ko ina suka je suka yi karatu, in dai wannan abin da za su kawo al'umma kenan, to jahilci ne. Hakan nan kuma idan ka ɗauko irin su zaman sallama ɗaya, Ko kuma abin nan ka ɗauko irin ko ka riƙe hannu ko ka sake hannu ko ka yi zaman hutu ko kar ka yi zaman hutu ko ka yi alkunut a sallar asuba ko kar ka, duk waɗannan abubuwa, 'yan uwa musulmi, wallahi wanda duk kaga yana bid'antar da mutane akai to jahili ne. Amma idan akwai wanda yake ganin duk waɗannan abubuwan bid'a ne, wallahi tallahi ina kalubalantarsa. Duk wanda yake ganin waɗannan abubuwa bid'a ne, in dai zai bid'antar da waɗannan da ilimi ne da nassi, ina kalubalantarsa. Imamun Nawawi wato da ya zo sharhinsa na Sahihu Muslim, kun san Muslim shi kuma da ya zo maganan babin sallama bai kawo hadisin sallama ɗaya ba, ko ɗaya, ko ɗaya bai kawo hadisin sallama ɗaya ba. Sallama biyu Imam Muslim ya kawo. Amma babban littafin da ya sharhin Muslim shine littafin Nawawi wanda ake kiransa Sharhun Nawawi alame ala Muslim. Da Imamun Nawawi da yake malami ne, da ya zo wajen hadisan sallama biyu ɗin nan, da ya zo wajen hadisan sallama biyu ya zo sharhi, kun san abin da ya faɗa a ciki? Sai ya ce alwajibu minha at-taslimatun wahida wa hiya allati tusamma bi taslimati at-tahlil. Yace abin da ke wajibi ga mai sallah kawai sallama ɗaya, kuma ita ce ake ce mata sallamar fita daga sallah. Sai ya ce wa aujaba ba'duhum at-taslimatu saniya. Yace wasu kuma sai suka ce dole sai an yi sallama na biyu, sallama biyu. Sai ya ce fala yu'taddu bi qawlihim, maganar su ba hujja ba ne sam sam ilimi. To na ji kai dakta ne, ka kai Imamun Nawawi karatu ne? Ka kai Imamun Nawawi sanin hadisin Annabi? Saboda haka yan uwa musulmi, babu lokaci, amma ina tabbata muku duk masu ƙoƙarin raba kan Ahlus Sunna akan matsalar sallama ɗaya ko biyu ko sakin hannu ko wani wannan, wallahi tallahi shaidanu ne. Dama Allah maɗaukakin sarki yana cewa wato wa man yuridillahu an yahdiyahu yashraha sadrahu lil Islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyikan harajan ka annama yas'adu fis sama. Wanda baya san, wanda Allah bai nufe shi da shiriya ba, daga kun zo kun ce a hada kai ayi aiki, zai ce to ya za ka yi ka hada kai da dan bid'a? In ban da jahili wa zai ce sallama ɗaya bid'a ne addini? Wallahi sai jahili. Na faɗa na kara faɗa. Na haka ina kira gare ku, kar ku yadda wannan abin ya ba ku rauni, kar ku yadda a yaudare ku. Abinda magabatanmu suka karanta daidai ne. Sheikh Abubakar mun ma jahili ne? A'a, a wajensa shi jahili ne. To Allah ya sauke. Ai ba Abubakar Ahmad Gumi, Maliku ma sun ce masa jahili wanda Annabi ya masa shaida. Maliku ma sun ce masa jahili wanda Abu Imamul Buhari ya fifita Maliku akan duk wani malami a ilimin hadisi. In kana musu ka kamunta Daribur Rawi fi sharhi Takribin Nawawi, za mu buɗe, za mu kwana muna karanta, za ka gani. To amma dai khairul kalami ma kalla wa dalla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Allahu akbar, Allahu akbar.